Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad bin Abdullahi Amin, wa ba'd. A cikin hadithi na Sahih Muslim, hadithi mai lamba 899, da kuma Jami'ar Tirmidhi, hadithi mai lamba 2252, an rawaito daga Nana Aishatu Ummul Mu'minuna, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yin addu'a a duk lokacin da ake iska, musamman irin iska da zaka ga tana kada gini, tana kada bishiyoyi. Annabi ya yi hani da zagin iska, saɓanin mutanenmu da an fara iska, a wannan iska ta yi ɓarna kaza kaza, zagi. La, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tasubbu riha, kada ku zagi iska. Fa idza ra'aytum ma takrahuna, in kun ga wani abu da kuke tsoro na tattare da ita, faqulu, sai ku ce: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairi ma fiha wa khairi ma arsalat bihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi aw wa sharri ma arsalat bihi. Wannan wata ruwaya ce. Misali, Allahumma inni as'alu khaira hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bihi, wa a'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi. Wannan wata ruwaya ce. Allah, ina roƙonka alkhairin da yake cikin wannan iska, da alkhairin da take kunsa da shi, da alkhairin da kai umarni da shi. In kai umarni wannan iska ke je wajen wani domin iskan nan ta zama rahama gare shi, to kana addu'a Allah ya haɗa ka da wannan alkhairi. In ka wato Allah subhanahu wataala ya aiken wannan iska ta zo wani, ta zo misali inda ake aikata wani abu na laifi, na barna, sai Allah ya aiki iska ta je ta wargaza wajen, to sai ka ce: wa a'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha, da sharrin da take kunsa da shi, wa sharri ma umirat bihi aw wa sharri ma arsalat bihi, da sharrin da aka tura, aka umarce ta da shi ta je ta aikar, ko kuma da sharrin da aka umarce ta da shi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai karamci, bakinsa mai aminci, sadiqul amin, yi mana umari da wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.